Da shi yadda mutum ya rayu da shi Shahid Muhammad Mahmud Turi. To da yake shi magana a kan Shahid Muhammad Mahmud Turi magana ce wadda musamman wanda ya rayu da shi sai mutum ya rasa ta ina zai fara. Musamman ni na rayu da shi rayuwa ta wadda irin rayuwa ta gaba ɗaya 'yan uwa, na rayu da shi rayuwa ta kasuwanci, na rayu da shi rayuwa da abokanansa wanda suke ba wanda muke harkar nan da su ba, na rayu da shi rayuwa da abokanansa wanda suke ba ma musulmi ba. Wannan ba ta yi. Wannan ba ta yi, ta tsaya. Gashi lokacin sallah ya kawo jiki, amma dai cikin abin da bai wuce minti 5 ba, la'allan ko da magana kan nukuɗa guda ɗaya ne ko biyu. Zan so na yi magana kan wato tamassukin shahid da Alƙur'ani. Na san duk wanda yake makusanci gare shi sosai ya san yadda ya mai da Alƙur'ani abokin zancensa a koyaushe. Alal misali, wani lokacin za mu tafiya ta awanni a mota ko ma ta yini, amma an karaba wannan tsawon zaman da za a yi a mota, wanda kamar misali a ce za a yi tafiyar awa 5 ko awa 6, to lalle awa 4 za ka ga ya ɗauke ta ne yana karanta Alƙur'ani. Hatta kuma a masauki in mun je, to za ka ga mafi aksarin lokacin da za ka ji abin da yake fitowa daga inda yake shine ko karatun Alƙur'ani ko kuma tafsir ɗin su jagora Hafizahullah. Dan na san akwai wani abu da na koya a wajen su shahid, shine hatta ko ban ɗaki za su shiga, to zai kunna tafsir na jagora ya ajiye, ta yadda zai zama alal aƙalla a wannan lokacin ma ya zama yana jin wannan tafsir ɗin ko kuma dai wani abu makamancin wannan. To sannan kuma la'alla akwai dogaran shahid da Allah a duk abin da ya taso masa. Na san wanda suka shiga gasar rubutu, wanda suka ɗan same ni na ɗan basu wannan labarin. Akwai wani abokin su shahid da na sani, ana ce mishi Alhaji Abdullahi, wanda yake mutum ne mai kuɗi, na san shi sosan gaske, amma sai ya zama akwai wata 'yar uwarsa ba ta da lafiya, za a kai ta Egypt. Sai ya ce min da Allah nan neman mishi appointment wajen su malam, yana so zai zo. Sai malam ya bashi lokaci. To sai na tambaye shi akan menene, sai ya ce akwai 'yar uwarsa ce ba ta da lafiya, za a kai ta Egypt, ana neman naira miliyan 5. To shi ne yake so zai zo wajen su malam domin malam ya taimaka mashi da wannan kuɗin. Alhalin shi wannan mutumin idan miliyan 10 ne ko 20 za a bada, yana da halin da zai bada. Lokacin da nake faɗa su malam, sai suka yi murmushi, sai suka faɗi wata kalma wadda na san kamar a tsakankaninmu mun mai da ita sara, shine idan Allah ta'ala ya lulluɓa ma rigar sutura, to kada ka yaye ta a gaban kowane ne. Sai su malam suka ba shi rana wata Lahadi, suka ce ya zo. To na san na shiga damuwa sosai cewa to wannan mutumin shi yanzu malam ina miliyan 5 inda zai bashi. Shikenan lokaci ya zo, malam ya bashi ƙarfe 5 ne. Ƙarfe 5 ya zo, na taro shi, aka zo falo aka zauna. Ana zama sai yake cewa su malam to shi yanzu dai godiya kawai ya zo ya, saboda a jiya da daddare wani abokinsa ɗan majalisa ya biya wannan miliyan 5 ɗin wadda za a ji a tafi da ita Egypt. To Wato tsananin dogaran su da Allah Ta'ala akan cewa ko menene ya taso sun bawa Allah zai yi. Shikenan, kuma bai ce a ce mishi a'a, ai kada ya zo, bai da kuɗi ba, a'a, kawai ya ce ya zo. To wannan shi ma akwai misalsalai, wannan sun kai guda biyar wanda ne noticing, amma dai saboda yanayin lokaci zan bar shi a wannan guda ɗaya. Sannan akwai wato tsananin kiyayewa da su malam suke yi na kiyaye abin da zai haddasa saɓani tsakanin 'yan uwa. Shi ma wannan akwai misalsalai da yawa, amma la'alla na takaita da guda ɗaya. A duk lokacin da ake program ɗin Sayyida Zahara a Zaria, to akwai wani abu da yake faruwa idan muka shigo cikin Husainiya, sai ya zama 'yan uwa wasu ana ta cewa labbaika dogo mai dogon imani, wasu kuma suna cewa labbaiki Malama Zina. To sai Shak sai ya ce to abin da za a yi, in mun zo Zaria mu daina shiga cikin Husainiya har sai malam ya zo. Sai ya zauna a mota, sai ya ce ko ni ko Malam Musu ba wani ya shiga cikin Husainiya ya zauna. To akwai wani signing da na san duk musamman Harisa wanda suke escort sun sani, idan aka ga wannan signing din to zai wahala a yi minti 3 ko 5 su jagora ba su zo ba. Muna ganin wannan sai a faɗa su malam, sai a shigo, sai a shiga rububin su malam, sai ya zama kawai ya shiga ya zauna. Sai yake ce mana ni da Malam Musubawu, kun san dalilin da ya sa muke zama a waje sai su malam ya zo sun zo mu shiga? Sai muka ce a. Sai ya ce saboda na fuskanci akwai wasu 'yan uwa suna neman su samar da wata jam'iyya, jam'iyyar malama da jam'iyyar wani mutum. Ana shigowa wasu za su fara dogo mai dogon imani, wasu su fara labbaiki ya malama. Ya ce to amma muka zauna a waje, lokacin da su malam za su shigo sai mu shiga rububi rundunar su malam. To yanzu mun daƙile waccan jam'iyyoyin da ake so a kafa. So shi ma wannan lallai a gudunmawa ne da suka ba da domin daƙile dukkan wata fitina da ake so a saka. Sannan la'alla rufe da rashin sassaucin shiga azzalimai. Shi ma na akwai nukudodi sun kai 10, la'allan ba da guda biyu kawai. Na ɗaya da zan ba da shi ne mun taɓa tafiya garin Wukari. Da muka je garin Wukari muka sauka a masauki, aka sauke mu a hotel. To da safe sai jami'an DSS suka zo suka same mu, suka zo suna ta su suna son su yi magana, sai ni na yi magana da su. Daidai lokacin da yake asubanci za mu mutu, sai su malam suka fito daga ɗaki. Sai nake ce musu gashi abin da ya faru. Sai ce kawai manta da su, ba ma me za mu tsaya mu saurare su. Kawai ya ce kada ma mu kula su, kawai mu ƙyale su. Ga suna tsaye suna ji. Sai amir ɗin garin sai ya zo sai ya ce ku shiga mota kawai mu tafi. Bayan mun tafi sun raka mu inda za mu yi sallama, sai suke tambayar su malam cewa to gabata malam, za mu iya zuwa ofis ɗinsu mu ji menene suke so? Sai ce ba buƙatar ku je, idan har suna da buƙatar wani abu su zo same ku a inda kuke. Sannan kuma akwai abu na biyu da zan ba da, shi ma na sallah Allah yan da suke nan za su shaidu wannan, shine bayan an dawo ta muzaharar Maulidi lokacin ana kan ganiyar Boko Haram daidai gidan Malam Aminu Kano. Sai ya zama lokacin da muka zo mun dawo masallaci ko kuma mun dawo muzahara, cikin biyu na manta ɗaya, sai muka ga wani dattijo da mutane da yawa an kama su, irin an kwakwantar da su a rana. Kawai sai shak kawai ya ce duk su tashi kawai, yaushe na za zo ana wulaƙanta mutane? Ya ce kowa ya tashi. Sai wani soja shi kuma da gigin shi kawai sai ya zo, shi kuma zai fara maganu. Shaka ya fito daga mota ne a wannan lokacin, sai ya kukin ɗin bindiga. Sai na shiga gaban su malam. Ina shiga malam ya mun wata tsawa, ya kira suna ya ce na fita. Akwai ɗan uwa Yalo, na san yana wajen. Ina barin wajen shi kuma sai ya shiga, yana shiga sai ya harba bindiga sama. To sai aka bi shi ya gudu. To wato abin da nake so a can a ce a nan shine ganin azzalumai suna zalunci baya hana su shek su hana wannan zaluncin. Sannan kuma la'alla na rufe da wani abu na ƙarshe, shi kuma wannan lokacin da aka fara Boko Haram, Na san su malam sun kira wani falo, suke ce na faɗa ma duk wanda muke tafiye-tafiye da su, dukkan wanda bai shirya ya mutu ba to kada ya ƙara bin mu, saboda duk lokacin da ya ga ana zalunci a hanya zai magana. To kuma na san wanda muke aiki da su a lokacin, na tattara su na yi musu magana. Abu na ƙarshe la'alla shine na rufe da wata wasiya da su malam suka yi min lokacin da za mu sallama zan tafi karatu a shekara ta 2014, kafin waƙi'a da shekara 1 da wata 4. Bayan mun yi sallama da su malam a falo, mun daɗe mun tattauna wani abu, sai muka fito a bakin falo, sai suke tambaya ta karatu na shekara nawa ne, na ce shekara 4. Sai suka yi shiru, sai suke cewa to la'alla za ka dawo ne ka same mu cikin yaƙi. Wannan kafin waƙi a Zariya da shekara 1 da wata 4. Na san akwai Alasan Madaba yana wajen, sai yake cewa to abin da su malam suke nufi ba ka fasa tafiyan nan, ana gobe zan tafi ne. To kuma ban dawo ƙasar nan ba bayan shekara 1 da wata 4, shine sai ana yaƙi, shine sati 1 da yin waƙi a Zaria. So wannan hasashe ne wanda yake muminai suke yi. To ba lokaci, lokacin sallah yayi, akwai nukuɗoɗi da na ɗan zan magana sun kai wajen guda 20. To amma dai saboda yanayin lokaci la'alla na tsaya nan. Illa iyaka dai su wannan kwamitin zan yi wani kira gare su akan wani aikin alheri da ya kamata su yi. Na san duk lokacin da za mu je Kaduna, abu na farko da muke yi da su shak shine ziyarar kabarin mahaifin shi. Kuma alhamdulillah, kamar ni da Malam Sani direba da Malam Musubawo, har yau mun ɗabbaka wannan abun. Zuwa na na ƙarshe da na yi kamar wata 6 ko 7, lallai kabarin yana buƙatar gyara, wanda har ma ya rufta. Na san na magana da 'yan uwa na Kaduna da wasu 'yan uwa a nan Kano, to amma dai zuwa yanzu ba a gyara ba, duk da yake an ɗan lokacin mun yi ƙoƙari an ɗan zuba ƙasa. To zan kira da su wannan kwamiti su ɗan yi wani gagarumin zuwa su yi aiki. Makabartar ɗabi'ar ta ba sa bari a yi komai. To amma wannan zuwan da ne na ga kamar kabarurruka guda uku har ɗan gyara su, an zuba musu fararen dutsuna. To wannan kwamitin da zai shi ma wani hoɓɓasa ya zama ya yi wannan aikin, tunda dukkanmu mun sani da su shaidu suna nan, to lallai da kabarin ba haka yake ba. So zan yi kira ga shi wannan kwamitin ya zama sun wani ƙoƙari na gyaran wannan kabarin. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.